Barkanmu da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Bit Gallery Hausa. Kai tsaye za mu nuna maka yadda za ka yi idan baka so wani ya saka a group a WhatsApp. Ma'ana, yadda za ka yi idan kana cire kanka daga group amma ana ƙara saka, yadda za ka yi ba za a ƙara saka ba, sai dai idan an turo maka inviting, sannan in ka so sai kai join ɗin group ɗin. Kai tsaye mu je mu nuna muku. Da farko za ka shiga WhatsApp ɗinka kenan. Kai tsaye ga WhatsApp ɗinmu, sai mu danna a kai. Bayan ya buɗe mana waje kamar haka, sai mu danna akan wa'annan ɗigon guda uku da ke sama gefen hannunmu na dama, sai mu taɓa akan setting. Bayan ya buɗe mana waje kamar haka, sai mu danna akan account. Bayan ya buɗe mana, sai mu danna akan privacy da ke sama layin farko. Bayan ya buɗe mana waje kamar haka, sai mu ja da ke ƙasa. A nan wajen ga wani waje da aka ce group a kai, sai mu taɓa a kai. To, bayan ya buɗe maka waje kamar haka, za ka gan shi akan everyone, ma'ana kowa da kowa in dai har yana da lambar ka ko ya samu lambar ka, zai iya saka a group kai tsaye kenan ba tare da izinin ka ba. Idan ka yi amfani da na biyu, my contact, ma'ana wanda kake da saving ɗin lambar sa shi kaɗai ne zai iya saka ka a group kenan. Amma za ka iya amfani da my contact except, ma'ana baka yarda kowa da kowa ya saka ba sai wanda ka zaɓa. A nan za mu iya zaɓar mutane kamar biyar, mu ce iya su kaɗai muka yarda su samu a group kenan. Idan kuma ba haka ba, kai tsaye za mu cire mutane guda biyar ɗin nan da muka saka, za mu ce dole sai mutum ya mana inviting sannan za mu yi join ɗin group ɗinsa. To, za mu bar shi ba mu kowanne group ba, sai mu taɓa akan group ɗin nan da ke ƙasa, ma'ana mun bar shi akan, kamar yadda kuke gani, mun bar shi akan my contact except. Wannan ita ce hanya da babu wanda zai iya saka a group ba tare da izinin ka ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwanka tasha mu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kawo muku videos masu mahimmanci da za su taimaki rayuwarku da kuma al'amuran yau da kullum. Mun gode.